Yar duniya, yar duniya, yar duniya. Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kan shi, wani ya yi hawa ya yi gangare ya ƙona kan shi. Yar duniya wannan hali ya samu tushe, ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai baki kina shi. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya.
A taimaki almajiri saboda annabi. Jama'a allazi wahidin. A taimaka saboda annabi. Annabi allazi wahidin. A taimaki almajiri saboda annabi. Bayan Allah ya taimaka wa almajiri saboda annabi. Annabi allazi wahidin.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A taimaki almajiri saboda annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kai yanzu baba tsufar taka har ta kai, rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? To bari in gaya maka, ni ma inda ka ganni na idan ka bani karɓa zan. Amin ya rabbi.
Wannan murya kamar ta Hanifa, Allah ta da ita ce.
Ni ce ba wata bace ba. Kai yanzu baba ka kalle ni ka ce wai Hanifa ce? Kai ba mota ba, kai ba gida ba, kai ba arziki gare ka ba, kai ba kuɗi gare ka ba, bare ka ce ka san ni. Kai da Allah gafara can.
Alhamdulillah. Yawona ya kare, dama ke nake nema.
Kake nema na me za ka yi?
Ai ke annoba ce a duniya. Zaman ki a duniya a nan gaba za ki buwai kowa. Saboda haka za mu ko da ke ka doron duniya. Ma'ana kashe.
Baba me sai maka?
Kashe ta zan yi, kowa ya huta a doron duniya.
Ke mahaukaciya. Me haka wani kin tashi a firgici? Wallahi kin tsorata ni.
Wallahi ina nan kan bakata sai na cika burina.
Ke banza, me ya faru kuma?
Wai ni za a tsorata da wani mahaukaci yana nema na zai kashe ni? To wallahi ba zai ganni ba, domin spirit ɗina ya fi nasa ƙarfi. Ko da kuwa zai ganni, kafin nan na cika burina.
Me kike nufi? Me kika gani a mafarkin naki?
Wai ni? Kamata? Kamata za a yi mun barazana a mafarki? Kamata? To wallahi ba zan ajiye makamaina ba. Ina nan daram akan bakata.
Ki ce babu gudu babu ja da baya kenan.
Ke, sai na nuna wa duniya ba maza ne akan mata kaɗai ba, mata ma akan maza suke.
Idan kika faɗa haka, kin canza ayar Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ke kuma kin koma an-nisa'u qawwamuna 'ala rijali. Me haka?
Ni ban ce haka ba, ke kika faɗa haka.
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Kullum
Mu 'yan duniya.
Na ga muke yawo kawai muke muna ta zaga. Har yanzu ki gaya min inda za ki je ba, ko dai babu inda za ki je ne dama?
Idan ba inda za ni, me za ka yi?
Ni sai in zaɓa miki inda ya dace. In kai ki, na tabbata za ki maraba da duk masaukin da zan baki.
Ba lallai ka burge ni ba.
Na sani, amma kin san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Ni ko burge ni kike, yanayin da kike mu'amalanki akwai rashin tsoro a ciki, ga ki kuma da kwarjini. Amma dala me sunanki?
Ni kuma ka ga ba kasafai mutane suke burge ni ba. Me za ka yi da sunana?
Haka kawai na ji ina son san sunanki.
Ni sunana yana da tsada, kuma ba na faɗan sunana haka kawai kai tsaye. Sai dai mutum ya canka, in ya canka daidai sai in faɗa masa.
In haka ne, babu sunan da ya fi dacewa da ke kamar Zubi ko kuma Zizi.
Su ne sunayen da suka dace da ni?
Eh, a na tuna, ko kuma Bili.
Kaga, ba za ka taɓa cankan sunana ba.
To, to gaya min da kanki.
Ka ci sa'a, ka same ni yau na yi laushi laƙwab. Zan faɗa maka sunana. Amma kafin nan, ka faɗa min naka sunan tukunna. Wataƙila in na ga zai yiwu, sai in faɗa maka nawa tun da ka kasa canka.
Sunana Mubashir ɗan Mahmud. Suna ya baki dariya ko?
Oh no, nice name.
Ina sauraron ki, gaya min naki sunan.
Idan za a ba yaro abinci a baki da farko, me ake ce mai?
Ha.
Yayi, to ka rubuta wannan ka ajiye ko ka haddace shi a ƙwaƙwalwarka.
Na haddace. Ina ji.
To idan Allah ya sake haɗa mu nan gaba, sai in faɗa maka sauran haruffa. Kaga, sauke ni nan.
To amma me yasa ba za ki bari in sauke ki a gidanku ba? Kuma me yasa ba za ki gaya min sunanki ba? Menene hakan yake nufi?
Ba za ka gane hakan ba. Yanzu haka kawai daga haɗuwa sau ɗaya sai in faɗa maka sunana kuma in nuna maka gidanmu? Ai idan na haka na faɗo ƙasa wanwa.
To,
Malam Mubashir kenan. Hassan ka sani, komai nawa yana da tsada. Ba za ka same shi da sauƙi ba. Idan kuma kana tunanin wannan abu, to ka ajiye shi a gefe.
Shi kenan ha, na gode, sai Allah ya sake sada mu.
Kaga, kar ka yi tunanin za mu haɗu nan kusa ni da kai.
Na yarda, ga wannan.
Me wannan ɗin?
Kuɗi ne.
Ka bar abinka, ba na so.
'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
Salamu alaikum.
Saboda Allah daga bari ki je nan nan kiyo shopping, amma kin haura awa 3 da wani abu baki dawo ba. A ina kika tsaya?
Umma, kinga.
Na haɗu da ƙawata ce shi yasa muka tsaya hira.
Kuma shi kenan sai kuka tsaya a bakin titi kuna ta wannan shegen surutun naki ko? Abincin ki na kicin. Kuma akwai wani da izo neman ki.
Dama na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Ya sunansa?
Ni bai gayan sunansa ba, ya ce dai a ce zai dawo.
To, Allah ya dawo da shi lafiya. Mu ga ko ya zo da kundin zuma.
Hanifa, har yanzu kina nan da wannan banzan halin naki ko? Ko da yake an ce ai mai hali baya fasa halinsa. To kuma idan da na maɗaci izo ba ba na zuma ba fa.
A, sai ya koma inda ya fito. Don ni ba sauraron sa zan ba.
Muhammadu Rasulullah.
Hanifa kenan, uwar kwashe-kwashe, uwar masoya, uwar farin jini. Wai ku nan duk so na kuke. To in banda abunku a cikinku, wa zan aura wa zan bari? Mazan duniya kenan. Da kun san ko wace ce Hanifa, da ba ku kawo kanku ba. Ɗaya bayan ɗaya, ina gasa muku aya a hannu. Da sannu za ku gudu da ƙafafunku. A'a. Ikon Allah. To wannan kuma ina na samo shi? Alo, Habiba. Ana ina? Ana gida? Ni kin gani a gidanmu. Kin fiye a gargaɗin yawo. Ba sai gobe muka yi da ke ba? Zan shigo mana. Wallahi ba zan jirga ki ba. Gobe zan zo mu je. Allah ya kai mu. Ina Maza.
Kai, wallahi ba ƙaramin haɗuwa yarinyar nan ta yi ba. Duk namijin da ya ganta kawai dole ya yaba da kyanta ne kawai.
Tabɗi. Amma gaskiya yarinyar nan ta tafi da imaninka. Lala ina take kuma ina ne gidansu?
Wallahi kaga ban san sunanta ba, ban kuma san ina ne gidansu ba.
Ban fuskanci me kake nufi ba. Shin baka san inda take ba?
Eh wallahi.
To ta yaya kuka extended number kuka ko kuma ya akai?
Ani sai yanzu ma nake tunanin na fa kwafsa fa a cikin magana.
Wato ba ƙaramar kwafsa kai ba, wannan labarin naka ya kasance labarin ƙanzon kurege. Kamar da ni ba zan iya ba da labari akan ta ba ko in faɗi wani abu da yake tare da ita, haka zalika kai ma ba za ka iya komai daga ciki ba.
A'a, ni da bambanci. Saboda ni har ga Allah ina ji a jikina cewa za mu sake haɗuwa da ita, za mu yi shaƙuwar da ta wuce misali ma da ni da ita.
Allah ya sa mu dace. Na manta ban gaya maka ba, Umar ya ce za ka je ka kai matar shi wajen gyaran gashi ne ko?
Haka ya gaya maka?
Yi mana.
To wai shi gaba ɗaya ya mayar da ni direban matar shi ne ko menene ne? Bini bini ya ce in kai matar shi unguwa, bini bini in kai matar shi unguwa, ba za ni ba.
A'a. Wannan kuma kun fi kusa sai ka sanar da shi ko? Ka san babban matsalar ka yi mota a cikin abokai kenan da yayu. Sai ka yi haƙuri.
Aba dan Allah. Aba. Wallahi baka da mutunci. Yanzu dan Allah dan Annabi jiya Bukar bai baka sako na ba, kawai shine sai ka share ni?
Ya gaya min kawai gani ne ya ba zan yi takura ba, ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Shikenan naji wannan wulakancin ya isa haka. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min, ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai. In ka kai ta alabashi, ni in na da kasuwa na je in ɗauko ta in da ita.
Dan rainin hankali da wai jira nufi kake wai idan na kai tan in tsaya in jira ta ta gama abin da za ta yi, in ɗauke ta in dawo da ita?
Abokina ya haƙuri, na yadda a kai tan dan Allah kawai a kai ta aje ta. Eh,
Zan je, amma ni wallahi dai ka takura min, wallahi wallahi ka takura min.
Yawa.
Ni ma zan rama.
Ba komai, naji na yadda.
A ba Allah.
Na gode, na gode. Sai mun haɗu.
To.
Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kan
A sai a sauka min a mota ko tunda dai motar ba ta bos bace.
To yanzu shi kai shikenan ka fi so ka zabge ladanka?
Babu wani maganar zub da lada, ai maganar gaskiya ne. Kawai an mayar da ni kamar wani direban ki, kullum ni kenan ɗaukan ki ina tuƙa ki.
To shikenan, ƙarfe nawa za ka dawo ka ɗauke ni?
A Allah kiyaye. Wallahi ni ma zan tafi da ni ma shagulan gabana zan tafi. Kuma mijin naki waya ya zo ya ɗauke ki.
Ah, to shikenan naji. Zan kira shi ya zo ya ɗauke ni, amma idan bai zo ba zan hau a Daidaita Sahu. Kuma shikenan ku kuma sai a tai muku gori a gari. A ce matarku tana hawa motan haya kuna da manyan motoci.
Wallahi shi kenan.
Yayi ko?
Eh, hakan yayi. A to in an yi wa zai ji kunya, ni ne ko mijinki? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwa na a ɗauki loudspeaker a yi kenan.
Wallahi har da kai, ai abokin barawo barawo ne.
Eh, na ji a sauka
Allah ya sa.
Lamarin yarinyar nan azimin ne. Ashe ba banza ba take ta wannan gadarar da takama. Da manyan mutane take harka. Amma na san yadda zan yi.
Gashi ki gaya min sunan ki ba, biki kuma gaya min inda gidan ku yake ba. Ko ba kya ƙaunata ne malama?
Ƙauna? Wa yake batun ƙauna tun yanzu Alhajin Allah? Ai ka bari in yadda da kai tukunna ko?
Yanzu duk haɗuwar da muke da ke a gurare daban-daban kusan wata ɗaya, a ce har yanzu baki yarda da ni ba?
Kaga, ka bar wannan batun. Za ka dawo ka ɗauke mu ko kuma ba za ka dawo ba mu nemi abin hawa?
Anyway, zan ta ɗauke ku, ƙarfe nawa za ku abin nan, za ku gama?
Kaman ƙarfe 5, amma in ka wuce ƙarfe 5 ba za ka same mu ba.
Okay. Malama ke ba kya magana ne?
Ai ba ku gayyace ni cikin hirar taku ba. Da kun gayyace ni sai ku ji bakina.
Gaskiya ne, to afuwa. To ga wannan ko ba yawa sai ku yi gyaran gashin ku.
Ka bar shi, muna da isassun kuɗi.
Allah ku karɓa mana.
A'a, mun gode.
Mun gode, to shikenan.
Gaskiya dai Anti Zee ba kya sauri.
Kin san abin ne sai a hankali wallahi, yau da gobe sai Allah.
To ai son kuɗin ki ne yawa gabaki ɗaya, kin ki ɗaukan ma'aikata, komai kin haɗa.
Kin san Allah masu aikin nan ko kin ɗebo sai su ce su tafi gida. Ana kawo su 'yan kwanaki watanni sai su ce su tafi gida.
Kai watan nan. Ki dai daure ki ɗauko ni dan wallahi ko kin ɗauko masu aiki da kanki zaki dinga yi. To shikenan. To shikenan.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu 'yan duniya.
Salamu alaikum. Wannan ƙofa ta ki ai sai an ci an koshi.
Wa alaikum assalam. A'a. Hanifa ke ce da uwar ranar nan haka?
Kin ga ƙawata ce ta daddako ne wai sai na kawo ta yanda ake wanke min kai shine na kawo ta.
Sannin ki.
Yau sani aiki.
To, sanni da zuwa, bismillah zauna. Amma fa akwai mace ɗaya a gaban ku sai kun bi layi.
Ba matsala, ai sai mu jira.
Yana da faɗi harshe yakan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta 'yar rako idan ta samu daɗi.
Kanta ne za ya ta kumbura da faɗi.
Assalamu alaikum.
Mubashir, daman baka tafi ba?
A ya za a yi in tafi bayan na ga wacce nake son gani?
Ban gane wanda kake so ka gani ba, wace ce kake so ka gani?
Gata.
Malam, ya ka shigo kana namiji wurin mata? Baka san mata ba ne ba a nan gurin? Kuma kana gani duk matan aure ne ga su a gabanka.
Ya haƙuri da Allah, ni na kawo wannan matar abokina ne.
To sai ka faɗa mata?
A waye mun gaya mata da za ta gane ne.
Eh, tare muke.
To dan Allah ka yi haƙuri ka jira ta a waje. Idan ya so in ta gama sai ta fito ta same ka. Saboda kaga ɗin nan matan aure ne kuma duk suna cire hijabi.
To da Allah ɗan yi haƙuri da Allah. Bayar Allah, salamu alaiki.
A'a. Ƙawata, kamar fa da ke yake ba.
Au, da ni kake?
Da Allah idan ba za ki damu ba, ɗan ba ni minti 10 na mata an tattauna.
Shikenan. Ina zuwa
Ah, Anti Hadiza, sai kin zo kenan.
Daga haka ne.
Eh, na ji. Eh. Barkan ki dai sarauniyar mata.
Ni ɗin ko? To na gode.
A dama na gaya miki jini na ya fi naki ƙarfi. Kin ce ba zan ganki nan kusa ba. Jiya na ganki, yau ma na ganki, kuma ina sa ran gobe ma zan sake ganin ki.
Kakka cika baki saboda wannan. Duk ƙarfin jininka, spirit ɗina ya fi naka fawa. Ni na so ka ganni, shi yasa ka ganni. Inda ban so kuwa ka ganni ba, ko da ka fi kuɗi na ce ba za ka ganni ba.
Haka kika ce? Yanzu dai ba wannan ba. Ah, zan so ki sanar da ni sunanki saboda sunanki yana da muhimmanci a cikin abubuwan da nake son gudanar a kanki.
Ok, mu biyu ne a wajen nan. Menene wakilin sunan kowannenmu a wajen nan?
Ni kenan.
Ka gaskiya kana da ƙwaƙwalwa. To idan ka haɗa da na jiya, sai ka haɗa ka ajiye, idan mun sake haɗuwa sai in gaya maka sauran.
Wai me yasa kike son wahal da ni? Yanzu dai zuwa yanzu dai sunayen da na haɗa ya zamanto Hani kenan. Ki gaya min sauran sunan mana kawai in huta.
Kai da ka ce kana da ƙarfin jini, meye na damuwa? Ko baka yadda da kanka ba ne? Ko kuma kawai ka faɗa ne saboda ka ji daɗin bakinka?
Ko kaɗan. Na dai faɗa ne kawai. Yanzu zan so ki ban lambar wayanki saboda mu rinƙa ɗan tattaunawa kafin gobe kuma.
Ba haka nake ba. Ko meye nawa a tsare yake. Sai ka gama sanin sunana tukunna shine ka hau mataki na farko. Kai ba kowane ɗan adam ba ne ba zai ganni yau ya ganni jiya. Ko gidanmu ɗaya da kai ba lallai ka ganni kullum ba. Amma ina mai maka albishir, tunda ka cika baki, in Allah yadda ba za ka sake ganina ba sai ka sha baƙar wahala.
Zan gwada miki cewa na fi ki ƙarfin jini. Allah kai mu goben zan haɗu da ki tabbas.
Kaga minti 10 da ka ɗauka ya cika, sai wata rana.
A'a, kin manta dai. Ki ce dai sai gobe ba dai sai wata rana ba dai.
Shikenan, sai mu gwada ni da kai in ga wanda ya fi wani sa'a.
'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
A'a, taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai! Na ce, taro bai amsa taro sai na ga mata, dan da huwa ake siyo murhu ko tukunya sama. A'a, ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba ta goma shi ba, ba a rashi ba, in abin sha ya kare shin me za a yi da kulba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar Ba shugaban ƙasa ba gwamna, ba babba babu masu biyayya, ba mai faɗin a haukan hanya, ba wanda za ya ce maka kayya, garin daka da turmin danya sama. Rana ta kwalli kwallar mudu na aiki, ku buɗe idon ku mai bacci ke mafarki, kalmar ina son ku ta yi daban da naki, makeri mai wuta auduga sai masaki, ƙarya da gaske kowace na da doki, sai an taɓa ni sannan zan ɗau mataki, a gidan gida zani cikin gidana, na yi ginin gida ciki zan sanya mata sama. A'a, wata ran ta kama mai kamu in ta kamo, wata ran ta ɗauki mai ɗauka har da gammo, wata ran ta shanye mai shanyewa da romo, wata ran ta damƙe mai damawa ta damo, wata ran ta cafke mai timowa ta timo, wata ran ta kambe mai kamowa ta kamo. Yanzu da mu ake yi, gobe idan ta komo, ko ba mu san haka dole mu je mu huta. Haya!
Ni ma na yi wannan zargin. Yanzu haka ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno. Amma ba damuwa, na san abin da zan yi. Don haka ina so ta san lokaci yayi da zan sanar da ita ko ita wace ce. Zan sanar da ita ba mu ne mahaifanta ba, karɓo ta muka yi a gidan renon yara a Sokoto. Idan ta ji wannan ta nutsu kanta, in ko bata nutsu ba, to Allah shine shaidana, ba zan yi abu dan Allah daga ƙarshe samun ciwon zuciya ba wallahi. Ba zai yiwu ba.
Alhaji, bai kamata mu yi haka ba, gwara mu ci gaba da riƙe sirrin nan kamar yadda muka yi alƙawari.
Menene na wani zafin rai? Ya zama wajibi mu gaya mata gaskiya domin komai daren daɗewa sai ta sani. Mu ta ji daga bakinmu kafin ta fita wani ya so mu gaya mata. To wai ina ma ta je ne yanzu?
Ta raka ƙawarta gidan gyaran gashi.
Abba, ka yi haƙuri. Umma, ki yi haƙuri. Na san ban kyauta muku ba. Amma da Allah kar ku ce ba ku ba ne iyayena. Ku rusa farin cikin da na taso a ciki. Umma, ba ku ne iyayena ba, ba ku kuka haife ni ba. A gidan reno na Sokoto kuka ɗauko ni. Abba, ba ku kuka haife ni ba.
Hanifa, ki kwantar da hankalinki, bai kamata ki tada hankalinki ba. Wannan abu da muka yi ba mun yi shi ne saboda munanan abubuwan da kike yi ba, a'a, ya zama wajibi yanzu mu faɗa miki kafin wani ya zo ya gaya miki wannan magana. Tilas ne. Hanifa, gaskiya Ba mu muka haife ki ba.
Kun buga min guduma su tarwatsa farin ciki na. Umma, ya zan yi? Su waye iyayena? Su waye suka haife ni? A ina iyayena suke?
Mu kanmu ba mu da amsoshin wannan tambayoyin naki. Abin da muka sani kawai shine mun ɗauko ki a gidan marayu na Sokoto lokacin kina ƙarama. Mun tambaye ki sunanki don lokacin baki wuce shekara 4 ba. Kika ce mana sunanki Hanifa. Da wannan sunan muka ci gaba da amfani muke kiranki. To iya abin da muka sani kenan.
Na yi bankwana da farin ciki. Na yi bankwana da kwanciyar hankali. Har sai na gane wace ce ni.
Hanifa, wace magana kike yi haka?
Gobe zan tafi Sokoto, Abba. Zan je in gano su waye iyayena. Na yi bankwana da kwanciyar hankali.
Hanifa, kina nufi gudun mu zaki? Hanifa, haba, me zai sa irin wannan kukan haka? Hanifa, ya isa mana wannan kukan. Menene amfanin wannan kukan da kike ta yi? Za ki sa ma kanki damuwa. Kar fa ki manta ke za ki ja motar nan ku tafi. Ya isa haka. Kuma idan kun je gida, idan mamanki ba sa nan ko, ku dawo nan zo mu ci gaba da zama kin ji ko? Habiba, saka mata kaya a mota. Ya isa, ya isa, ya isa. Daina kukan haka. Ba fata ake yi yanzu kin shiga cikin damuwa haka kin sa ma zuciyanki wani abu.
Shegiya ne, lumbu-lumbu wutan ƙanƙaiƙaiƙayi. Yanzu na samu ‘yanci na a hannu, in ci kare na ba babbaka. Na cika burina.
Hanifa, ya dai lafiya kuwa?
Me ka gani?
Na gani ne ke kaɗai kawai kin zauna a cikin mota sai dariya kike kamar wata taɓaɓɓiya.
Duniya ce ta yi min daɗi. Ka san shi mutum in yana cikin nishaɗi sai ya ga kamar dan shi aka yi duniyan nan shi kaɗai.
Haka ne. A yanzu kin yarda cewa na fi ki ƙarfin jini?
Na tabbatar da haka, lallai kai mai sa'a ne.
Alhamdulillah. Gaya min ƙarashin sunanki.
Zan faɗa maka sunana, amma ina mai tabbatar maka daga yau ba za ka sake ganina ba.
Kin sha faɗin haka a baya, amma hakan baya tasiri. Ina ji a jikina cewa za mu yi aure da ke, za mu hayayyafa har mu ga jikokinmu.
Wannan karon za ka yi mamaki, amma ina mai tabbatar maka daga yau ba za ka sake ganina ba.
Ke dai a bar wannan maganar, kawai ƙara samun sunanki. Muna mai tabbatar miki za mu haɗu.
Zan faɗa maka sunana, tunda na san ko na faɗa maka ba zai maka amfani ba. Idan mutanen gari suka tara ƙasa, ƙasa ta yi tudu, sukan kira ta da tsauni. Idan dutse ne fa?
Ba kenan?
To idan ka haɗa, shi zai baka sunana.
Sunanki ya zama Hanifa kenan.
Sunana kenan, kuma ina mai maka ban kwana daga yau, kuma kana burge ni da irin jajircewan da kai da irin nuna ƙwarewarka akan soyayyata. Don haka, fita ka bar min motata, zan tafi.
Shikenan, na gode. Ah, zan iya samun lambar wayarki?
Ba zan baka namba ta ba, sai dai kai ka bani taka.
Shikenan.
Yar duniya.
Wannan lambar waya ta ce.
Fita ka bar min mota, zan wuce.
Sai mun yi magana.
Ina jinki.
Yallaɓai, na zo bincike ne, ina fatan za ka bani haɗin kai.
Eh, ina so in ji menene binciken da ke tafi da ki.
Na zo bincike ne akan wata yarinya da aka taɓa kawowa shekara 20 baya, ranar 7 ga watan Januwari 1993.
To, gaskiya daga wani lokacin zuwa yanzu an samu wato canjin wajen mutum uku a wannan gurin. Na farko ya yi ritaya, na biyu ya rasu, sannan na uku yanzu ni ne. Kin ga yin wannan binciken gaskiya zai zama abu ne mai wahala a gare ki.
To, amma yallaɓai, ba kuna ajiye rekod ɗin wanda aka ɗauka da wanda aka kawo ba?
Ana ajiye wannan rekod ɗin, amma shi kansa bincika shi akwai ɗan wato mishkila da kuma matsaloli a kai.
Ba matsala, amma binciken da na zo ba akan wata ba ne, akan ni kan kaina ne. Ina son ka taimaka min ka binkita min halin da nake ciki in gane su waye iyayena.
Kin gane? Abin nan ba wai ba zai yi ba ne to, amma matsalar shi ne sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3 sannan in gama bincike.
Ba matsala.
To yanzu abin da ke buƙata shine zaki bani information ɗinki, sunanki, adireshinki da duk wani abu da zai taimake mu wajen yin wannan binciken.
Sunana Hanifa Isa, wanda kuma ya tsince ni Alhaji Isa ake ce mai.
Malamai, me ke damun ka ne? Kwana biyu na ga baka yi kowa magana. Ko mutum ne ta ɗan zungure ka ne?
Mun haɗu da ita, ta gaya min sunanta, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba. Kuma alamun maganar da take yi da gaske, da alamun ba za mu sake haɗuwa ba. Al'amuran sun so bani tsoro gaskiya.
Mubashir, ya kamata ka fuskanci wani abu ga dukkan yadda kake bani yawan labarin, ka bani labarin yarinyar nan. A dukkanin abin da labarin yake nufi, yarinyar ka damu da ita ne, kana wahala a kanta, ita bata damu da kai ba ko daidai da kwana ɗaya. Ya kamata ka gane wannan ko wahalar da kanka kake yi.
To duk wani wahala dai ai maganin shi Allah, kuma ina tare da Allah.
Haka ne, kuma ya zafi maganin sa Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya kuma ya kiyaye gaba, don wannan da ya riga ya faru.
Rayuwa da tarbiya ashe tana da daɗi. Duniya cikin cikinta ai yana da faɗi. Harshe yakan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta ‘'yar riko idan ta samu daɗi, to kanta ne za ya ta kumbura da faɗi. Sai ta dinga ji da kanta har tana ta kuɗi. Sirkan mabibiyanta za ya tono buɗe kan mabuɗi. ‘Yar duniya, ‘yar duniya, ‘yar duniya, ‘yar duniya, ‘yar duniya.
Salamu alaikum. Na sauka lafiya. Eh, har yanzu ban samu wani cikakken bayani ba. Sun ce mun sai nan da sati 3. Ba matsala. Duk abin da ake ciki dai zan kira ka. Duniya bahaguwar jima. In ka iya ta a kira ka ƙwararre. In ka kasa a kira ka lalatacce. Sai ni Hanifa, 'yar duniya. Ina nan daram sai na cika burina.
Menene haka saboda Allah Hajiya babba da ke? Za ki zo ki zauna a falo kina ta tunanin da ba ki da iko a kan shi. Me amfanin yin haka?
Haba Alhaji, ya zama dole in shiga damuwa da tashin hankali Ka duba ka gani fa yarinyar nan tunda ta sa kafa ta fita a gidan nan yau kwana 3 kenan. Babu ita babu labarinta. Duk lokacin da na buga wayarta a kashe, ya ba zan shiga damuwa ba.
To sai me? Dan yarinya ta ce za ta tafi sai ki ɗau damuwa ki ɗora wa kanki. Na menene?
Dole in damu Alhaji. Yarinyar nan kar ka manta fa kamar ya take a wajenmu. Ya zama dole in shiga tashin hankali yadda ta nisanci gidan nan.
To shikenan. Tunda ke kika yadda za ki ɗora wa kanki, ki ɗora wa kanki. Ni ba ni da ta cewa ki ta sha. Abin da nake so ya isa haka, tashi mu je mu kwanta.
Kai haƙuri Alhaji, ko na je na kwanta ba zan iya bacci ba.
Eh?
Damuwa ba za ta bani in yi bacci ba.
Ba za ki iya ba? Shikenan. Ai dama na san ni ban isa in baki umarni ki ba. Yi abin da kika ga dama.
To na yi nasara gaskiya. Kin gane? Saboda na samu file ɗin da yake kunshe da duk wani bayani da yake buƙata.
Kai alhamdulillah, na gode Allah.
Ga file ɗin. Ga hoton ki nan ma kina yarinta. In kika buɗe ciki zaki ga information ɗin wanda ya kawo ki da komai da kike buƙata.
Yanzu wannan shine wanda ya kawo ni?
Wannan shi ne.
Na gode yallaɓai. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ni zan wuce.
To ai ba za ki tafiya da wannan ba. Sai dai in sa a miki photocopy saboda duk original ɗin mukan aje su ne for record purpose, ba ma iya rabuwa da su.
Ba matsala, hakan ma da kaman ya na gode.
Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan ba za ki damu ba zan iya sanin inda kike zaune, inda kike rayuwa a yanzu haka?
Lafiya yallaɓai kake son sanin inda nake zaune?
Akwai muhimmin magana da ya kamata mu yi, kuma ofis ina ba muhallin da ya kamata a can tattauna irin wannan magana ba ne. Abin da ya sake ne kike ga ina buƙatar in sani.
Ba matsala. Zan turo maka test ta waya. Za ka ga adireshina da inda nake zaune.
Bari in baki number waya. 080.
Da Allah malam ɗan tsaya, tambaya nake, barin zo don Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku. Eh, da Allah tambaya nake. Eh, da Allah nan ne anguwar Jar Ƙasa, rukunin gidajen haya?
Ƙwarai kuwa, wa ke tambaya?
Alhamdulillah. Da Allah ina tambaya wani gida nomba 8. Gidan Malam Bala.
Malam Bala, a gida mai lamba 8? Ai gidanmu ne, kuma mu gaskiya a gidanmu ba mai suna haka.
Kun daɗe a cikin gidan ne?
Ƙwarai kuwa.
Za ku kai shekara nawa?
Ni kaina tasowa ne na ganna a wannan gidan.
Da Allah ka taimaka ka mun mana kwatancen gidan.
Kina ji, idan kika bi wannan layin, kina shan kwana, gida na uku shine mai bakin gate da yan fulawa ƙofar gidan. Gida na uku shine gidan.
Na gode.
Mota ba ta shiga saboda rashin kyan hanya.
'Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji 'yar duniya ta samu 'yan duniya. 'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da Allah tambaya nake baba.
To.
Gidan Ado Bala.
Ado Bala kin faɗa ba. Kai, wa gaya miki nan shike. Ado Bala wanda na sani da wanda shike makwabci na ko wanda shabban nan ba tun yau ba. Wurin shekara ta 20 rabona da nan.
Alhamdulillah. Yanzu ka san labarinsa sosai baba?
Wani magana ke gaya mani, na ce da ke makoci na ko tashi da shi muka yi duk wani inda nan zan sa kafa da har muka yi.
Da Allah baba, in ba za ka damu ba, ga mota ta can na ajiye a bayan layin nan. Da Allah ina son mu je mu ɗan zauna a ciki, akwai wani maganan da nake son za mu tattauna.
To. Niya naka shiga cikin motar ki shike ki rihe mota da ni a ciki ki ce za a yi magana, haba duk shekaru na yan nan ni za a yi wa yau ƙasan nan nawa mun hasan komi ko a duk tambayar za ki kimin ganan ko mu shiga daga cikin gida ga shi gida na wuna ko.
To ba matsala, mu shiga.
Yawwa, amma wajen ne ka shiga in ce zan shiga cikin shi a hankali, ya hankali, ya hankali. Oh.
Yanzu me ka sani game da shi a zaman da kuka yi da shi a baya? Shin ka na da labarin ya taɓa tsintan wata yarinya?
Baki ji da kyau ba da. Ai da kin san yadda maganan shike ba ki faɗa min ki ce duniya ya cinci yarinya. Wani ɗin ta yarinya shi yi. A ina an kai yarinya da shi cinta? Yarta ta ciki dai. Ita ce ya tafi da kaya nai da abu nai.
Eh, haka ne. Mantawa na yi.
Yawwa.
Me ka sani game da haka?
Kai ba haka nake so na ji ba kai don Allah. Kin ji ko? Shin wai ni ne ya sha miki kai ne kika ta tambaya na irin wannan tambaya?
A kanta nake son mu tattauna.
To ai abin da kin ka tambaya kin kai gero masussuka, domin nan mutumi na da ni da shi haka muke zaune, duk maciyata muke, ba wanda shi zai hito miki da kuɗi wanda shi rama wani abin da suka saya ko da rawani na babu shi. Kin ko jini na san komai garai. In gane? To da shi ɗauki wannan ƴa tasa shi sa ta gaba sun ka kama hanya sun ka tafi binni. Tahiya ba tahiya ba tahiya har shi miƙa sun ka tafi can cikin gari. Ina ya Allah babu ya Allah sai gashi ya dawo. Shin wannan ƴa tasa babu ita. Shi kaɗai shi zo shi dawo mana nan mun rungume hannu mun ka ta zuba addu'a. An ka ta zuba addu'a. Kai hasali ma dai kai ga rediyo wanda aka ba ake sanarwa ba inda ba a nema ba. Kai hashin kafin an doka amma babu labari. Yariyar nan kan can ta salwanta. To mun ka zo mun ka rungume hannu an ka tsaya an ka zauna an ka jugun jugun garin nan. Zama akai zama akai abu ya tafi. Babu ita babu dalilinta. Kina ji ta kwatsam sai gashi ya shimfiɗa gida. Duk wannan gurin babu mai gida kamata yi. Da motoci na shiga. Ke ƙari wallahi ba nan shi zauna ba shi na can gurin hwada. Nan wuraren an ka gina mai gida ne ya zauna. Saboda haka kaga kin ga sai da ya ta yi ta tabbata kenan ko ba haka ba? Eh? Haka aka yi ta yi aka yi ta fama da wannan rigingimu a nan garin. Eh, saboda haka da sun ka yi wannan aka yi wannan iyali ne kan sun ka rabu. Mata ta kan ba shi ba ita ba ta ba shi. Yaushe na zai aure wannan kuma tunda ya zama mai kuɗi mai dukiya yan nan. Na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke magana ba ya daɗe kai.
Yanzu ya rabu da matarsa baba kenan?
Ko? Tana nan mana. Da kin zaga nan wurin bayan wurin gidan mahauta ba ga wurin ta nan ba? A tana nan zaune.
Yanzu ta yi aure ko ba ta yi ba har yanzu?
Wa ka aurenta. Ta yi kukan da shi bata mata rai duk ta abin nan in gaya maki. Mata ta yi daja jutta. Walla. Amma ta zama abin da ta zama saboda kuka ta yi ta yi na rashin wannan ƴata ta. To kin ji yanda an kai.
Inna lillahi. Yanzu mutum ya ɗau shi ta cikinsa ya sai da ita saboda abun duniya, ku da kuka zauna tare yanzu kai ka yadda da haka?
Ake kake ɗaurin magana ta ki kai shi ga inda ban ce ba. Ni ban faɗa miki ba. Ni dai abin da mun kai da ke kawai ni ce da ki da yarsa ya tafi ta ɓata. Ba a daɗe ba kuma aka gan shi da gida da kuɗi masu yawa. Me kika faɗa ke? Ko ke me zaki faɗa?
Haka ne, gaskiya ne.
A'a yau kuma kai ai wannan magana duniya kuma.
Haka ne. To shi yanzu ina ya koma?
Shiwa.
Shi
A'a ai ba a ce mai shi.
Walla Alhaji dai.
Alhaji.
Eh, a to ka ce shi kamar niyya ai ba mu ba ne, ai yana can sama. Yana can wallahi unguwar fada.
To shikenan, na gode.
Eh. Yawa. Ai duniyar nan kai dai sai dai haƙuri kawai kaga mutum koro.
Ga wannan ka sai.
A kai kai daga wanka magana abin da ni sani na faɗa
A da Allah ka karɓa. A da Allah ka A sai goro.
ko in ne ma ai cuwa kai. To na gode.
Na gode.
Madalla.
Yawwa.
To na gode.
Sai an jima.
Allah shi albarka. Allah shi albarka. Eh kai ikon Allah. A'a.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Bismillah, sanda zuwa. Ga guri nan ki zauna. Sanda zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya. Baƙuwa daga ina?
Da Allah tambaya nake, Allah ya sa kin sani.
To, Allah ya sa na sani ɗin.
Da Allah ina tambayan matan Ado Bala wanda suka rabu.
Yanzu ƴan nan da ƙahon ki tako ki shigo min cikin gida kina wannan tambaya. Kin zo ke ma ki tsokane ni, da na ganki da kamalarki. Ina ce ba kuwa arziki ta mutuniyar kirki ta ke, ashe ba mutuniyar arziki bace ke? Kika tashi ke min wannan tambaya? To tashi ki fita. Ban sani ba. Tashi ki fita. Ki tashi ki fice min daga gida. Tunda abin da ya kawo ki kenan, ke ma tsokana ta kin ka zo? An gaya miki, mutanen gari sun gaya miki, sun riga sun mai da ni mahaukaciya a gari? Shine ke ma yanzu kin ka shigo min gida kina min tambaya? To fita. Ki tashi ki fita in ba so kike fasa miki kai ba. Ki fita nace min daga gida. Au ba ki fita? Ba za ki fita ba?
Wallahi yanki ce Hanifa.
Ni? Ƙarya ta kika. Ni ban aiye ki ba. Ba ni da ɗaɗe yake.
Wallahi yarki ce Hanifa da ta ɓata shekara 20 baya da suka wuce, wallahi ni ce.
To yanzu in dai yarinyar nan in dai ba tsokana ba da mutanen gari sun riga sun mai da ni mahaukaciya, yaya za a yi Hanifa da tun shekara nawa aka ɗauke ta, mahaifinta ya ɗauke ta je sai da ta, ya kuɗi, ya kore ni. Shine za a kice min yanzu Hanifa ce ta dawo?
Wallahi Hanifa ce.
Ta yaya? Ta yaya zan gane Hanifa ce? Ta yaya zan gane ke Hanifa ce?
Wallahi na je na yi bincike sai da na tabbatar da hakan tukunna sannan na zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hanifa? Ke ce?
Ni ce Hanifa. Ni ce.
Hakikanin gaskiya haka ne. Ya zo ya ce min ba sai da ke yi ba, ya kai ki ne gidan marayu. Dan ban yadda ba. Ba kukan da bai yi ba, ko dan a tausaya mishi. Ban tausaya mishi ba, saboda na san ya faɗa ne kawai. A lokacin gaskiya muna cikin wani irin mawuyacin hali. Mun shiga cikin tsanani na rashin ci da sha, ba mu da cin yau ba mu da na gobe. Muna cikin wahala. To, daga baya sai ya ɗan samu kuɗi. Sai ce bari mu je, a je a karɓo ki. Muka je, aka ce ai an ɗauke ki daga nan, an kai ki wajen wasu. Waɗansu ne suka ɗauke ki. To ina aka kai ta? Kaga tabbatar cewa ka sai da ita kenan. Sai aka zo aka ba mu adres na waɗansu mutanen da aka ce su suka ɗauke ki. Muka je muka duba, ashe ba daidai ba ne. Ba iri ɗaya ba ne da yadda suka ba mu. To, ni dama na riga na cire raina akan cewa a gaskiya ya sai da ke ne.
Hakika gaskiya ya faɗa miki ba ƙarya ba, ba sai da ni yayi ba, gidan reno ya kai ni. Amma inna kina da hoton mahaifin nawa don in gan shi in tabbatar da shi ne?
Hanifa, ai duk wani abu da ya shafe shi, ko hoto ko wani kaya, Ko wani abu wanda za a nuna a ce wannan nashi ne ban ajiye ba. Saboda ina baƙin cikin an gan shi ko in ga wani kayansa balle wani hoto ban taɓa ajiye su ba. Saboda a duniya ba wanda ya taɓa ce min mutunci da wulaƙanci irinsa. Ya, ka siyar min da ‘yata a ce in mallaki wani abu a tattare da kai in zo in gan shi. Ai ba zai yiwu ba.
Amma ni ina da hotonsa da aka ɗauke shi a gidan renon yara. Shi ne wani?
A ina kika samu wannan hoton?
A gidan renon yara aka bani.
Haƙiƙanin gaskiya, wannan shi ne mahaifinki. Tabbas shi ne.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min iyayena yau.
Eh, Hanifa, na fi ki farin ciki da Allah ya sa raina bai ƙare ba, har sai da na ga ‘yata ina raye. Na ga ‘yata, Allah na gode maka, ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min iyayena yau.
Har na fi da ran haɗuwa da ke a rayuwata. Ashe za ki turo min adireshin ki.
Ai kana da muhimmanci a wajena, ba zan bari ka subuce mun a wannan lokacin ba. Amma me yasa ka damu kanka sai ka san inda nake zaune?
Wato tun daga ranar da kika zo ofis ɗina na ji ina ƙaunar ki kuma nake so mu ƙulla alaƙa tsakanina da ke. Wannan shine dalilin zuwa na.
Haka ne, dama na san abin da zaka ce kenan. In banda abinka Dr. Yazid, ina ni ina soyayya, ni da nake cikin irin wannan halin.
Kin ga, ki taimaka ki bani wannan dama. Kuma magana halin da kike ciki na san da haka, amma nake so dai ki bani wannan dama mu soyayya da ke.
Haka ne, amma ka bani lokaci in yi shawara da zuciyata tukunna.
Sai na bada lokaci kuma?
Ƙwarai kuwa, ko kar in yi shawara?
Na buge ki saboda me?
Saboda saurin fahimta. Dan Allah ko ka san gidan wani mutum wanda ya tsaya takarar sanata, wani Alhaji Ado Bala?
Ƙwarai, na san gidan shi. Ai sananne a garin nan, akwai wanda bai san shi ba, ai babu wanda bai san shi ba.
Da Allah ko za ka yi mun kwatancen gidansa ko ofis ɗinsa?
Ƙwarai. Wato kin san wannan round about ɗin na wajen gidan gwamnati?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, zauna.
Barka dai da aiki, Alhaji.
Wallahi Allah, me ke tafi da ke?
Ƙaramin abu ne ya kawo ni, amma in ka fahimce shi, amma zai iya kasancewa babban al'amari a wajenka.
Gaskiya ne. To kafin sannan dan sauke wannan duhuwar ta fuskar ki saboda mu riƙa ganin juna, watakila ma fahimta juna ko?
Oh, I'm sorry fa. Ni dai suna na lashe muri. Ba wani abu bane ya kawo ni. Ni na kawai na zo don ka amince ka aure ni. In ci kuɗi, in ci dukiya. Na tabbata kuma ina da kyan da za ka amince da haka.
Ke, kin san inda kike? Kin san inda kike kuwa? Tashi ki fita. Tashi ki zan sa a wulaƙanta ki. Tashi ki fita. Sha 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 banza mahaukaciya. Tashi ki fita.
Kash! Amma da ba kai saurin zagi a wannan lokacin ba. Amma tun da ka ce in tashi in bar maka ofis ɗinka, zan tashi. Amma ka tabbata zan janyo maka matsalan da ba za ka ci zaɓe a wannan shekaran ba. Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke, Yanzu kina jin har kina da wani abin da kike jin kin riƙa da zai sanya ki min tasalin takarata? Ke kin isa?
Abu mai matsala kuwa a gare ka. Wai, ba kai ba ne Malam Bala wanda ya zauna a jar ƙasa shekara 20 baya a rukunin gidajen haya? Wai, ba kai ba ne ka ɗau ‘yarka ka kai ta gidan reno saboda gudun talauci? Daga ƙarshe ma ka sake ta. To ina ganin duk mutumin da bai iya adalci a cikin gidansa ba, ba yanda zai iya yi wa jama'a adalci. Kai, idan ina so in ƙara da sharri in ce ka ɗau ‘yarka, ka je ka sai da ita ka yi kuɗi, ka je ka yi mafiyanci da ita. Alhaji, a tafin hannuna kake fa.
Yaro ba mutum ba sai ya girma. Ke kina jin yanzu nan kin shigo ofis ɗina ne kina jin ki faɗi abin da kike so ki mun barazana, sannan kina jin ki fita lafiya lau? Ke kin ga alama za ki iya fita daga nan lafiya wannan hanya da kika biyo, kin ga alama za ki iya faɗin abin da kike so ki tashi ki fita lafiya lau?
Hakka bani dariya. Wai kana nufin duk mutumin da ya ɗaura kura, ai ya san zai iya kunce ta ne. Ka ɗauka zan shiga dawa ne ban shirya ba? Alhaji, duk wani sirrinka a tafin hannuna yake. Kuma sai da na neme shi na rubuce shi, na yi photostat ɗinsa, na ba lauyana ɗaya, na ba maƙwabcina da muke zaune guda ɗaya. Na ce kar su buɗe su karanta sai ran da suka ji na mutu su buɗe su karanta su ga menene a ciki.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Yarinya, mai kike so?
Haka yi sauran karaya haka? Kaɗan kenan daga sharri na. Abu ɗaya kawai za ka yi mun, idan ka yi mun wannan shi kenan ka gama da ni.
Menene gaya min?
Kawai ka aure ni, shi kenan an gama.
Aure ki ne me? Ai ba ki zubin irin matar zan aura ba wannan. Kinga. Don Allah don Annabi ki bar wanda ba zan aure ki ba.
Shi kenan lokacin da mutane za su gane ko wane ne kai, kaga zan tafi sai an jima.
Rayuwa da tarbiyya ashe tana da daɗi.
Ke. Na yadda zan aure ki.
‘Yar duniya.
Miliyan nawa kika ce? A'a, wannan kuma kike son zan in ma kuli kuli zaki sara wannan kike son.
Salamu alaikum. Gogo!
Na'am.
Gogo!
Na'am, a'a. Hanifa, san da zuwa. Yawwa to. To. Na. Ai ya shiga ɗaya ɗaya ɗaya. Allah. Ba Hanifa, ina kika shiga ne hakan nan?
Goggo, na je gidan wata ƙawata ne. Daga nan sai na kira iyayena na Kano muka gaisa ta waya.
Ni ba na son kina nesa da ni ne. Na fi son kina tare kusa da ni. Ba na son kin tafi shiru shiru, ina ta tunani ya za ki dawo, za ki dawo, shiru.
Goggo, albishir.
Goro.
Iyayena na Kano sun zo.
Haba. Kai?
To, don haka yanzu shiryawa za ki yi mu je ku gaisa.
A'a. Akwa sai mu je mu duba su.
Ai yanzu tashi kawai za ki yi ki shirya mu je. Mu je mu gaishe su domin so suke yau za su wuce.
Yanzu tashi zan yi, in yi wanka, in shirya, sai mu tafi.
A'a, goggo ba sai kin yi wanka ba. Ki ɗauko gelenki kawai ki zo mu je domin sauri suke za su koma Kano.
Haka nan?
Fes kike.
To bari in tashi.
Ɗauko mayafi kawai ki zo mu tafi. Mu je ku gaisa, da kun gaisa in kika dawo kin yi kwasko.
To.
Mu tafi?
Eh.
Taho mama.
Hanifa.
Kin ga gida ko?
Hanifa.
Na?
Kai, wannan gida da kyau yake. Ki ce wa'annan mutanen masu kuɗin gaske ne.
Yayi dai ko? Ai baki ga komai ba ma sai mun shiga.
Allah!
Baki gani ba? Yayi kyau?
Na gani kin ga haddasa fulawowi duk.
Zo mu shiga, sai kin shiga ciki. Zo mu je ki gani.
Allah! Salamu alaikum.
Shigo. Kin ga gida ko? Gida yayi kyau?
Ya kika gani? Gida ya yi kyau?
A'a Hanifa. Tunda muka ce mutanen da kika ce ni ban ga kowa ba fa, ba wanda na gani fa a gidan nan fa.
Ai ba wanda zaki gani a gidan nan don gidanki ne.
Hanifa, dan Allah dan Annabi kar ki cuce ni dan Allah.
Kin ga zo zo mu zauna tukunna, zauna, zauna in baki labari, zauna. Zauna. Zauna abinki, kwantar da hankalinki. Wannan gidan naki ne na siya miki. Ne miki ƙarya ne dama dan dai mu zo tare. Don haka ki kwantar da hankalinki, yanzu saura mota, motar ma tana nan zuwa gobe.
Hanifa kake min haka. Hanifa dan Allah dan Annabi Hanifa ya sake min hakan nan dan Allah.
Wallahi gidanki ne lak malak.
Ina kika samu kuɗin da zaki ke wannan guri hakan nan kamar kana aljanna duniya?
Kin ga kwantar da hankalinki, gidanki ne. Ni yanzu kin ga na kawo ki ne, gobe zan koma Kano. Domin na kira iyayena na Kano na gaya masa na ce na haɗu da iyayena. Don haka yanzu zan je in sanar da su. Don haka ki ɗauko ƴan uwanki, duk wanda kike so ki ɗauko shi ku zauna a nan kafin in dawo.
Da gaske kike yi? Ke Hanifa, kai wannan yarinya Allah ya miki albarka. Haihuwa ta yi rana kai na gode wa Allah. Allah ya miki albarka Hanifa. Allah ya miki albarka.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya.
Alhaji, akwai tashin hankali gagarumi. Ban san ta yadda kake kallonsa ba. Ban san ta yadda zai zo mana da sauƙi a cikin al'amuranmu ba.
Ai baki sani ba Hani, duk wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai ya kwance ta. Tuntuni na gaya miki kuma ki sa a ranki. Ni ina son ki kuma babu wanda ya isa ya hana ni aurenki. Ki sa wannan abin a ranki saboda ruwa mai tsami sai akuya mai gemu.
Kana burge ni fa Alhaji. Irin wa'annan kalaman da suke fitowa a bakinka na ƙwarin gwiwa. Ina ji a jikina zan zama matarka.
Yes, karki damu. Saura ƙiris zai tabbata. Mafarkinmu zai kasance gaskiya. Hey, karki damu. Ah?
Hanifa, na tabbata zan ganki a nan gurin. Tabbas ban manta da kwatancen da zuciyata ta yi min ba. Ina kika shiga nake ta neman ki?
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma?
Ba taɓaɓɓe ba ne ba. Ɗaya ne daga cikin mutanen da suke neman tallafi na.
To ki gaya mishi ba zai samu ba. Kai, wannan yarinyar matar manya ce, ba irin yarinya ce irin taku ba. Ka kama gabanka.
Hanifa tana da kima da mutuncin da zan iya fansanta ko da nawa ne, ko kuma a gurin waye.
Ƙarya kake yi, baka da kuɗin da zaka fanshe ta a wajena. Don haka ka kama gabanka, ka ji na gaya maka.
Hanifa, las haɗuwa na da ke kin ce ba zan sake ganin ki ba. Yanzu gashi kaddara ta sake haɗa mu. Me yasa ba za ki karɓi kaddaran da Allah ya haɗa tsakanina da ke ba? Me yasa ba za ki amince mu aure da ke ba?
Yanzu na yadda da hakan. Kuma na yadda akwai wata rubutacciyar ƙaddara a tsakanina da kai. Mubashir, ina son ka. A shirye nake don in aure ka, in har ka shirya.
Ke kina hauka ne? A gabana kike furta wani kalmar so? Ban gaya miki cewa zan iya hallaka mutum a kanki ba? Kai, kama gabanka. Hanifa kenan. Kyakkyawar mace, farar mace, alkyabban mata. Kin san menene ne? Wallahi kina min kyau a fuska, kuma kina min kyau a zuciyata.
Alhaji kenan. Thank you for the recommendation. Alhaji, da irin wa'annan kalaman ka sace zuciyar Hajiya a hannunka. Da irin wa'annan kalaman ka fatattaka samarin jar mace kyakkyawa a lokacinta. Kaga kuwa ba za ka yi mamaki don ka sace zuciyar mace budurwa kamata ba.
Gaskiya.
Alhaji, ta iya zance, tana da kyau, tana da kuɗi, ga mulki a jiha. Kaga kuwa don ka yi zabarin sace zuciyata ba abin mamaki ba ne.
Haka yake. To amma ina so ki san ke ɗin ta daban ce, Hanifa.
To ai kai ka mai da ni haka.
Allah ko?
Wai, ina ka tura Hajiya?
Hajiya? Na tura ta gidan abokina da yake Badawa Layout. Ta je can, ba za ta dawo ba sai dare. Kin ga za ta ba mu damar yin hirar yadda muka so. Akwai matsala ne?
A'a, babu matsala. Amma Alhaji, me yasa kai haka? Me yasa za ka yi mata wayo ka tura ta wani waje don mu samu damar yin hira? Ai mu ya kamata mu fita mu bar mata gida. Ba ita ya kamata ta fita ta bar mana gida ba. Mu tafi can wani waje.
Ai baki sani ba Hanifa, mutum mai matsayi mai mukami a siyasa irina a wannan gari. Duk inda muka je hira da ke hankali na ba zai kwanta ba. Kin ga nan gidan nan ne za mu yi hira hankalinmu a kwance, ba abin da za mu ji tsoro kuma ba abin da zai same mu.
Ba ka ganin haka zai iya janyo mana wata matsala?
Babu komai. Komai. Wato kin san mamakin da nake yi? Idan kina magana, wallahi sai in dinga tunanin ke mace ce ta daban ba kamar sauran mata ba. Yanzu dai mu bar wannan batun. Hajiya ta ce min kin gano iyayenki amma sun mutu. Amma ni daga jin zancen na yi amfani da ƙwaƙwalwa da yake na san ki. Na ce akwai wani abu a ƙasa, me yake faruwa?
Alhaji kenan. Tabbas iyayena ba su mutu ba, suna nan. Na yi haka ne kawai don in yi wa Hajiya basaja kar ta gane halin da muke ciki ni da kai. Ina nufin zan koma wajen iyayena, amma a wajenta na tafi karatu can wata ƙasa, kuma kai za ka samo min admission ɗin na ƙarya don mu samu daman yin hiranmu hankali kwance. Har izuwa ranar da zan shigo gidan nan a matsayin kishiyarta, ranar da za mu yi kafaɗa-kafaɗa ni da ita wajen faranta maka a cikin gidan nan.
Kai, kai, kai. Shi yasa na gaya miki kina da basira. Wani lokacin kika yi abu fa mamaki nake ji.
To, idan mijinka ya maka wannan kallon, ina kuma ga jama'an gari.
Ai, kowa da irin tunanin kiɗin ce na gaya miki haka kike.
Na san haka.
Allah ko?
Wallahi tsoron ki nake ji, Hanifa. Ba dan shedan namiji ne ba ne, da wallahi zan ce ke ce shedan din.
Kin ga, ki adana kalmominki. Wataƙila nan gaba za su iya miki amfani wata rana a kaina. Kin san me yasa na kira ki?
Ina zan sani, sai kin faɗa.
Daga yau zan bar gidan nan. Zan koma garinmu. Ba zan sake shigowa cikin gidan nan ba, sai dai in shigo a matsayin amaryan Alhaji.
Ina jin ki.
Don haka zan ɓace wa ganin Hajiya, ba za ta sake ganina ba, sai dai waya.
Ina za ki je bayan da kin ce musu iyayenki sun mutu?
Kin san amfanin haka? Abin da yasa ban gaya wa Hajiya iyayena suna raye ba, idan har Hajiya ta san iyayena suna raye, za ta iya ƙulla alaƙa da su. Kin ga asirina ya tono. Don haka na sa Alhaji ya samo min admission na ƙarya na boge mai mata basaja don mu cika burinmu.
Allah sarki duniya. Da shi aka haɗa baki za a cuci Hajiya.
Kin ga.
Maza kenan.
Kin ga, ke ma ni da ke daga yau sai dai waya. Don idan na koma garinmu can Sokoto, idan bikinmu ya tashi, zan iya kiranki a waya ki zo mu sha biki.
Wa, ni, wallahi ba da ni za wannan cin amanar ba. Allah ya tsare gatari da saran shuka.
To me abincin amana? Kin ga, ko ki zo, ko kar ki zo, da zuwanki da rashinsa duk ba zai sa a fasa bikin nan ba.
Ba zan ma zo ba. Ki kwantar da hankalinki. Wannan ai cin amana ya yawa. Maza kenan.
Alo, sanata. Kaga, na san me yasa ka kira ni. Kaga ka yi haƙuri. Gobe zan kira ka a waya ka zo ku gaisa da iyayena. Ba matsala.
Sanata, sanata. To shi kenan, na gode.
Hanifa, anya ke ko ba dujal bace? Lalle Hanifa kin bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan
Kushe ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai ko baki kina ashe. Yar duniya.
Bala?
Indo.
Hanifa? A ina kika samu wannan?
Ni na kawo shi.
Ko shine uban gidan naki wanda ya goya ki?
A'a, ko ɗaya.
Me ya kawo ka gidana? Na ce me ya kawo ka gidana? Wani kini bebe ne da gulma ta kawo ka gidan nan? A zalimi matuci? Ka shiga duniya ka gudu? Shine yanzu za ka dawo min gidan nan? To ka ɗau hanya tun wuri ka fita. Ka bar min gida munafiki. To ka fita min da gida. Ka fita na ce.
A'a, a'a inna.
Munafikin banza, munafikin wofi. An faɗa.
A'a, yi haƙuri inna. Ni na kawo shi gidan nan tunda na gane shi ne mahaifina. Shi yasa na kawo shi don in sasanta tsakaninku.
Indo. Wace ce wannan?
Na ce wannan yadda ka gudu ka ɗauke ta ka je ka kai ta gidan marayu saboda gudun talauci. To ita ce wannan.
‘Yata ta ciki.
Da Allah, ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi na kasa jurewa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ka raba ni da mahaifiyata, ka raba ni da
Tsaya tukunna, tsaya, me kika yi masa?
Na je ofis ɗinsa ne na mai rashin kunya.
Ki min daidai. Baki ɓata min rai, baki min daidai abin da ya kamata ƴaƴa su wa iyayensu da suke gudu suna barin su saboda talauci.
Na cuci kaina. Na zalunci kaina.
Ni ya kamata in roƙi gafaranku domin ni ne maka laifi, da Allah ka yafe mu.
Wallahi tallahi baki mun komai ba, ni yadda kin mun daidai kamata yi ya zama izina a gare ni. Ido dan Allah a yafe mu. Roƙa mun uwarki dan Allah dan annabi ta yafe mu. Caca. Kin ji wannan shine abubuwan da suka riƙa faruwa Indo. Aiki dai na bare ma iri iri babu wanda ne. Haƙan rijiya ne, haƙan kwalbati ne, kwasar bola ne, gani nan dai haka nake tafiya ina ta neman sa'a. Garin irin wannan neman sa'an ne wata rana muna kwasar bola. Jan nan da zan yi sai na ja wata leda na ji ta jingingim haka. Na ɗauka na buɗe. Sai na ga kuɗi ne a cikin leda. Na sake kuɗin nan na tafi na kai wa irin masu canjin nan. Da suka juya suka buɗe suka ce kuɗin ba na ƙasar waje ba ne. Da aka juya mun kuɗi, Indo, sai ga kuɗi sun girmama, kuɗi sun yi kuɗi. Wannan shine dalilin azarcewata. Kan wannan dalili, kin ji dalilin da ya sanya na samu abin da na samu har na zama abin da na zama kenan a yanzu. Na zama attajiri. Indo, bayan rabuwan mu na rasa yadda zan kaɗaici ya ishe ni. Indo, na rasa yadda zan yi. Allah ya haɗa ni da wata mata, Allah ya daidaita mu. Na auri matan nan Indo. Da ta tashi zuwa ta zo min da wani agola. Duk da tsirfa irin ta agola Indo, haka na haƙura da yaron nan muka ci gaba da zama da uwarsa a gidan nan duk tsirfa irin ta agola. Na kau da kai. Ina tafiya ina kyautata masa, ina roƙon Allah ya kawo irin wannan rana da Allah zai haɗa fuskokinmu da ni da ku gabaki ɗayan ku.
To yanzu wa ina matar take?
Tana gida mana. Shi kuma ɗan ai a yanzu haka zancen da nake miki yana Kano yana karatu shi. Dan Allah ki haƙuri. Ki yafe mu. Ki roƙa mu uwarki mu dan Allah don Annabi ta yafe mu.
Inna, dan Allah ki yafe mai, ki yi haƙuri.
To, ba komai.
Indo, Allah ibi haki. Kai Indo, ashe rai kankare.
Lallai yan makaranta. Sannu da zuwa.
Sannu dai Umma.
Amma dai lafiya ka kamo hanya ka dawo gida ko hutu aka ba ku?
A'a, wallahi babu wani hutu. Kawai ɗaya cewa ne bari in taho in zo in gaishe ku.
Haka kawai ka ce bari ka zo ka gamu. To mun gode, sannu da zuwa.
Sannu dai Umma.
Yawwa.
A Umma, a Abba fa?
Aha. Ka ce an zo wurin, ka ce abin da ya dawo da kai kenan kuɗi ka zo nema. To baya nan, ka haɗa ina ka ina ka ka koma inda ka fito.
A'a, a'a Umma, na gaya miki fa, na ce miki babu abin da na zo nema, kawai dai missing ɗinku ne na zo in gaishe ku in koma.
To, shi kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah.
A'a, Alhaji, baki muka yi ne? Yawwa, sannunku da zuwa. Ikon Allah. Sannunku.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
To, baƙi ne ba baƙi ba ne, saboda duk cikinsu babu wacce baki sani ba, domin babu wacce ba mu sha tattaunawa akan lamarinta ba, sai dai ba ku taɓa haɗuwa da su ba ne ido da ido. Waccan ita ce Indo, tsohuwar matata da nake ta baki labari.
Uwar gida, na gane, eh mana. Uwar gida.
Wannan kuma ita ce Hanifa, ita ce wannan ƴata da nake baki labarin ta bata.
Alhaji, ina aka ganta?
Allah ya bayyana mana da su.
Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A'a, Hanifa, sanda kin ji lafiya lau. Kamar in ce Hanifa ki zo kusa da ni.
Abba, wannan ita ce Hanifa?
Eh, ita ce Hanifa, kanwarka ce ai. Na'am.
Shi ma yayana ne?
Eh, yayanki ne.
Yayanki ne mana.
Me ya faru? Hanifa.
Hanifa.
Ke?
Lafiya?
Me kai mata?
Lafiya?
Hanifa.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu 'yan duniya. Yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya. Rayuwa da tarbiya ashe tana da daɗi. Duniya cikin cikin ta yana da faɗi. Harshe ya kan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta 'yar rako idan ta samu daɗi, to kanta ne za ya tafi bira da faɗi. Sai ta dinga ji da kanta har tana ta kauɗi. Sarkan mabibiyanta za ya tono buɗe kan mabuɗi. Yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya, yar duniya. Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kan shi, wani ya yi hawa ya yi gangare ya ƙona kan shi. Yar duniya wannan hali ya samu tushe, ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai goba ke kina shi. Yar